A karon farko tsohon gwamnan jihar Kano kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana yadda haɗuwarsa ta kasance da abokin takun saƙarsa na siyasa, wato gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje, a filin jirgin saman Abuja a babban birnin tarayyar Najeriya. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya dai shaidawa BBC Hausa cewa ya riga Gwamna Ganduje zuwa filin jirgi da kamar awa guda. A lokacin ne ya samu labarin cewa shi ma magajin nasa na kan hanyar isowa filin jirgin. Sai Kwankwaso ya ce, to Allah ya kawo shi lafiya, ai filin jirgi kamar kasuwa ce, ai kamar tasha ce, ba wanda zai ce ya zo kuma babu wanda zai ce ga wanda muke so kar ya zo. Haka muka shiga jirgi ɗaya da shi, muka taho muka sauka a wannan tasha ta Kano, na kama hanya ta, shi ma ya kama tasa ya tafi gida. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara da cewa
Gaskiya wannan tahowa da muka yi, mun haɗu ne a tashar jirgin sama a Abuja. Ina nan na ɗan zo da wuri, na yi kamar awa guda a zaune, sai aka ce gashi nan zai zo. Na ce to Allah ya kawo shi, ai kasuwa ce, ai tasha ce, ba wanda za ka ce ya zo ko kar ya zo. Saboda haka muka shigo jirgi ɗaya da shi, muka taho muka sauka a wannan tasha ta Kano. Na kama hanya ta kama hanya sai ya tafi gida.